ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mika godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, wanda ita ce rana ta ƙarshe ta wannan taro mai albarka wanda aka fara shi ranar 12 ga wata. Wannan gashi cikin hukuncin Ubangiji yau 15 ga wata, insha Allahu za mu kammala wannan taro. Sannan na sake mika godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga su ƙungiyar Rabitatu Ahlil Qur'an da suka kirkiri wannan musabaka ta ɓangaren makarantun sakandare, amma na ɓangaren mata wanda ba na Arabiya ba ake gudanar da wannan musabaka, wanda wannan shine karo na 10 da aka fara, kuma Allah ya sa wannan gari namu mai albarka ya ɗauki nauyin wannan musabaka ƙarƙashin jagorancin Gwani Muhammad Adam Alƙadi da kuma haɗin gwiwa na ƙungiyar Majalis Ahlul Qur'an, wanda duka shi Gwani Muhammad Adam Alƙadi shine yake shugabantan wannan ƙungiya mai albarka. Ita dai wannan musabaka, kamar yadda aka yi bayani tun farko, musabaka ce da mata ne zalla suke yi. So muna da garuruwa guda 15 da suka samu halaccin wannan musabaka daga sassa na wannan ƙasa. Daga cikinsa akwai Borno, akwai Gombe, akwai Bauchi, Adamawa, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Jigawa, Kano ba su samu halatta ba, Bakani, Jigawa, Plateau, Nasarawa, Abuja, Niger, Kwara, Edo, Kogi, wanda su ne suka zama jimillar guda 16, wanda shi ne muka lissafa akwai 'yan takara guda biyar a matakai na izu 2 da izu 10, izu 40 da izu 60. Saboda haka idan ka haɗa mutum biyar ka multiplying zai baka da 16 zai baka mutum 80 kenan. Saboda haka mutum 80 ne suka zauna suka yi takara a wannan kujera, kuma dukansu aka musu hukunci, wanda insha Allah nan ba da jimawa ba za mu saurari sakamako daga bakin alkalai wanda Allah ya sa suka yi zakara a suka yi fice. Ban san mata suna yin zakara ne, za mu ce wanda suka yi kaji. Ina Hausawan wanda suka yi kaji? Tunda mata ba sa zakara me eh to wanda suka yi dakwalwa a wannan gefe, insha Allah za mu ji sakamakon su nan ba da jimawa ba. Sannan ba zan gushe ba na ƙara nuna godiya ta ga su panel of judges, wato alƙalai da suka zauna babu dare ba yamma babu rana babu safiya, suka zauna suka jajirce suka fitar da sakamakon wannan musabaka mai albarka. Allah ya saka muku da alherin shi baki ɗaya. Sannan kuma wannan gaba ne nake so in sake nuna godiya ta ga su wato local organizing committee wanda nake chairing, da suka jajirce su ma babu dare ba rana. Wasu daga cikinsu ma a nan suke kwana su tashi. Da yawansu an samu wanda BP ɗinsu ya tashi, kamar shi ciyaman na media a nan, kwana 2 ana mara allura saboda kwanan shi 3 bai yi bacci ba, saboda jajircewa su ga cewa wannan abu da ake yi ya samu wato nasara. Saboda haka ina ƙara mika godiya ta gare su. Sannan a wannan gaba ne nake so in yi addu'a ta musamman ga shi Gwani Muhammad Adam Alƙadi, wanda shi kaɗai single handedly ya ɗauki nauyin wannan musabaka. Ya ce kuma kar a nemi taimako a gun kowa, shi kaɗai zai ɗauki wannan nauyi, ba wai don alfahari ba, saboda nuna godiya ga ni'imar Ubangiji. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith, kamar yadda hadisi ya nuna mana.
At-tahaddathu bi ni'matillahi shukran la fakhran. Saboda haka yayi wannan abu ne ba wai dan alfahari ba, saboda godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Amma duk da haka mun dan samu wasu daga cikin ƙungiyoyi da suka ba mu taimako, kamar ƙungiyar Form 1 sun aiko mana da atamfa guda shida. Akwai kuma Hajiya Sumayya, ita ma ta aiko mana da kyauta, ga package nan, ban san me a ciki ba, ta ce ita ma a ba wanda ya na ɗaya ko wacce ta yi zakara ta yi kaza a wannan ɓangare. Sannan kuma akwai wata baiwar Allah, ita ma da ta turo da ₦3,000nta. Saboda haka dukkansu muna godiya a gare su, Allah ya saka musu da alheri. Ba zan manta da sauran 'yan uwana mata, 'yan gefen 'yan agaji da suka yi ruwa suka yi tsaki, su ma suka cewa an samu nasara a wannan lamari. Akwai 'yan health section da muka ware, suna nan suna ba da magani. Akwai Hajiya Fatima Yusuf, wanda ita tsarin da muka yi ba za a dinga kwana a nan wajen ba, amma ita kusan kwana take yi. Allah ya saka musu da alheri. Sauran 'yan agaji da security da suka taimaka wajen wannan taro ya tafi lafiya, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alheri. Manya-manyan baki da muka gayyata, da sarakuna da 'yan siyasa da gwanayen Alkur'ani da suka taso daga sassa daban-daban na ƙasar nan, da sauran almajirai 'yan uwana, da manya-manyan malamanmu da abokananmu da ƙannenmu da iyayenmu mata, ina mika godiya a gare su su ma baki ɗaya. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jawabi kenan daga bakin shugaban kwamiti na shirya wannan taro na cikin gida. Kafin mu gabatar da mai jawabi na gaba, muna tare da gwanaye na Alkur'ani a wannan ɗakin taro. Da farko muna tare da wato Gwani Usman Gwani Idris daga Borno, muna maka maraba da zuwa. Tare da shi akwai Gwani Kabir Yakub, Gwani Abdulaziz Hussein, Gwani Ra'aya, Gwani Ɗan Zarya da kuma Dr. Gwani Ibrahim Ilyas. Malam Yusuf Ɗan Zarga. Malam Yusuf ya ce 'yan Kano ba su zo ba, sai waɗannan gwanaye suka ce mai, to ai ba masu takara ba ne suka zo, gwanaye ne suka zo su wakilci Kano. Muna muku maraba da zuwa, mun gode sosai. A cikin wato ko kuma waɗanda suka kasance alƙalai na wannan musabaka akwai Gwani Abubakar Sa'idu, shine babban alƙali, wato chief judge kenan. Akwai Gwani Hafizu Muhammad, akwai Gwani Muhtar Muhammad, akwai Gwani Salihu Ibrahim Musa, akwai Dr. Gwani Abdulrashid Shehu, akwai Gwani Haruna Muhammad, shine wato ok, muna da kuma Malam Yusuf Bichi, shine mai ajiye lokaci ko kuma bayar da lokaci. Haka zalika akwai babanmu Alhaji ko Alhaji Ibrahim Kakaye, muna maka maraba da zuwa. Akwai shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatis Sunna reshen karamar kuma Jos ta Arewa, Alhaji Ya'u Musa Mai Gado. Na hango manya-manyan baƙi, ga Abdulkadir Hassan, tsohon mataimaki akan harkokin gudanar da majalisa na ɗan majalisar mu, wato marigayi Honorable Haruna Maitala, muna maka maraba da zuwa, da dukkanin manyan baƙi. Da so samu ne da mun kira kowa ɗaya bayan ɗaya da sunan shi, amma hakan ba zai samu ba. A yafe mana, a mana aikin afuwa, za mu ci gaba da gabatar da taron yadda aka tsara. Mai jawabi na gaba shine Gwani Shu'aibu Shehu Kano, shugaban ƙungiyar Rabita na ƙasa, shine zai taso a daidai wannan lokaci ya yi mana jawabi. Gwani, na faɗi sunan daidai? Na'am.